Zan tafi anguwa fa yanzu.
To Hajiya, sai kin dawo, a dawo lafiya.
Yawwa. To Allah ya sa.
Hajiya, ki kawo min tsaraba.
To ba damuwa, za ki samu insha Allah.
To, salamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
Hajiya.
Na'am.
Ya yi sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ka shigo?
Hajiya, na wuni.
Lafiya ƙalau?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Ya aiki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla.
Na ce Hajiya, fita zaki ne?
Wallahi ina sauri ne, ina son je gidan kawunka ne.
To, ni kuma da na zo ne mu yi magana, Hajiya.
Ba abin da zai hana ni fita yanzu. Ina fatan kuɗin nan da nace ka ciro na sadaki ka fito ka ciro shi.
Eh, na ciro kuɗin. Dama magana da za mu yi akan magana auren ne.
Ai ba abin da zai hana wannan auren idan ba a ɗaura shi ba, sai dai in Allah ne bai yi ba.
Hajiya, sai kin dawo.
She na dawo.
Hai.
Yaya, haƙuri za ka yi.
Yasmin, wai yanzu a ce ni za a yi wa auren dole sai ka ce mace.
Yaya, haƙuri za ka yi. Ka san Umma in ta kafe akan abu, babu wanda ya isa ya hana ta. Haƙuri za ka yi. Haka za ka haƙura ka yi mata biyayya. Ka san yadda Allah tana cikin biyayyan iyaye, yaya, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Ka gani ma ba son auren nan nake yi ba. Amma babu yanda za mu yi, dole ka yi mata biyayya, ka yi haƙuri. Kawai sai dai mu yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. A bisa al'ada, akan kawo wa amarya leda mai cike da kayan alatu. Sai dai kash, ni tuntuni na ba da tawa ledar. Kuma wadda na ba wa wannan ledar na riga na mallaka mata rayuwata gaba ɗaya. To amma yaya zan yi? Ƙaddara ta riga fata. Tunda ita kika biyo? Ga su nan.
Ko da yake an koya min tarbiyyar gaida na gaba da ni, da wannan zan yi amfani don ce maka ina kwana. Na san baiwa ka ɗauke ni a gidan nan, shi ya sa kuka je kuka haɗa kitimurmura wajen maye gurbin yayata da ni. To na ji, zan yi wannan bautar, amma ka sani ba don ina so ba. Na tsane ka Nasir, na tsane ka.
Allah ya ji kanki Fadila. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kina aljanna. Allah ya sanyaya makwancinki. Wayyo Allah, na yi rashin mata wadda duk duniya na san ba zan taɓa samun madadinta ba. Mace mai haƙuri, sanin ya kamata, dattaku, sannan kuma ga biyayya. Wayyo, mace mai daraja ba irin su o'o ba. Ko kina tunanin kina da wani abu ne a jikinki da zai iya burge ni wai a matsayinki na 'ya mace? Kin ɗauka kina da wani abu da za ki iya yi ne don ki burge ni? A'a, ko kina tunanin bautar da kike kira tana wani gabana ne? Matsa daga gabana ko in fasa miki baki.
Zo ka ɗauki abinka. Ni ba mai yunwaciya ba ne da zaka dinga kullum zaka dinga ajiye min kuɗin cefane. Ka sani duk abin da yake hannunka bana buƙatar sa, ka ɗauki abinka.
To. Sai kuma aka ce miki ni mayunwaci ne da zan iya ɗaukar abin da wannan hannun naki mara daraja ya girka in ci a cikina. Ko ɗaya ba na son duk wani abu da wannan hannun mara albarka zai dafa a cikin gidan nan.
To ai ba dan kai na dafa ba, bari in gaya maka na dafa ne dan in sauke hakkin auren da yake kaina.
Oh, aure ne kin ce? Ashe kin san aure har kika san darajar aure? To ai da kin san darajar aure da ba za ki tambaye ni dalilin da ya sa na ajiye wannan kuɗin cefanen ba.
To in gaya maka daga yau bana buƙatar kuɗinka. Ni in ina buƙatar abu zan siya da kuɗina, don haka ɗauki kuɗinka bana buƙata.
Na ɗauka ire-iren ku kuna bin maza ne har gidajen aurensu saboda kuɗin cefane. Kuma na san dalilin da ya sa kika biyo ni har kika aure ni kenan. Kika zo gidan nan a matsayin matata saboda kuɗin cefane ne. Saboda za ki dinga amfani da kuɗin da nake baki na cefane kina tarawa ko za ki yi arziki. To ki sani, idan za ki dafa abinci a gidan nan su dubu, ni kuma zan ƙi cin abincin da kika dafa su dubu. Sannan idan keke da keke za a yi, ki ba ki daga cikin waɗanda za su kira kansu a matsayin mace, don ba ki da komai a jikinki na mace. Jidda, me yasa kike damun kanki kike ta kuka? Ni fa mijinki ne, ba fa iskanci muka yi ba fa.
Wallahi na tsane ka Nasir. Ban taɓa tunanin na tsane ka ba ma sai jiya da daddare. Ka cuce ni, ka keta ma addina.
Jidda, Jidda, kin san me yake cewa kuwa? Kar ki manta cewar satinki 2 a cikin gidan nan babu wani abu da ya taɓa faruwa tsakanina da ke sai jiya.
Wallahi tallahi na tsane ka. Wallahi sai na kashe ka. Macuci kawai azzalumi.
Jidda! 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 Jidda!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa ne a gidan nan?
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaya?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya lau yaya.
Ke ce a gidan da sassafe haka?
Wallahi kawai yau na tashi na ji na yi missing ɗinku 2 days kawai na ce bar in zo in gan ku. Ina Anti Jiddan na ganka da flask a hannu.
A'a, na bata tana bacci, so ban san in dame ta shi yasa kawai na ce bari in ɗan haɗa tea in sha kuma ina sauri in je office ne.
A'a ni bai kamata ba yaya. Bari kawai in taso ta ta zo ta.
Saboda me ki batta dan Allah?
A'a yaya da kanka?
Eh mana.
A'a sai na taso ta ne.
Ha?
Ke.
Ke ba wani assalamu alaikum. To amin wa alaikum salam. Dan Allah ke yanzu haka ake tunda fa kuka kawo ni gidan nan kuɗin zuwa ki duba ni baki ba. Wannan wani irin abu ne? Haba ƙawata. Haba dan Allah dan Annabi. Ina jin ki. Ke da Allah manta da wannan magana. Ke aina kika ga cin amarci a nan gurin? Da wannan tsohon ne zan ci amarci da shi? Ke kin ga ya kama da wanda zan ci amarci da shi ne da Allah? Ke ni ba wa'azi nake so, ni fa ba ma shi na kira ki min ba. Ban ce ki min wa'azi ba, ba shi na kira ki min ba. Akwai abin da yasa na kira ki, ina son ganin ki ne ki zo za mu yi magana. To na daina fushin amma dai ni ba dalili. To ya mutumin? Allah sarki bawan Allah. Ni na san yana can yana cikin damuwa wallahi. Wallahi ni ma a cikin damuwan nan nake. To ki gaya masa wallahi ni tashi ce har abada. Ina kewarsa. To sai kin zo. Kai Allah sarki.
Anti Jidda, baki gane ni ba ne?
Na gane ki mana. To da na gane ki ni kike son fara yi miki magana? Ko me yasa an gidanku kun cika rashin kunya ne? Tunda kika shigo ki ko gaishe ni kin yi ko kallo na kin yi? Balantana ki ce min wai wani ban gane ki ba ne, na gane ki mana. Ko me yasa kuka cika rashin kunya ne?
Ki yi haƙuri, na zo na samu kina waya ne. Ina kwana?
Lafiya.
Dama kwana biyu ne kawai ban ji ku ba, na ce bari in zo in gaishe ku in ji ko kuna lafiya. Sai na samu yaya da plus zai sha ruwan zafi, sai na ce ina Anti Jidda, ya ce ai kina bacci. Na ce to bari in zo in tashe ki, na san in kin san ni ce za ki tashi.
To ƙarya ya min. Ƙarya yake min. Yanzu ke da kika shigo nan kin ga alaman ina bacci? Waya fa kika ji nake yi. Kin ga alaman bacci nake? Me yasa ku ƴan gidanku kuka cika ƙarya ne? Ku manya yara kowa ƙarya? Haba da Allah ku dinga faɗin gaskiya mana a zauna lafiya kowa ya san halin da ake ciki. Amma kullum sai kun yi ƙarya, me amfanin yin ƙaryan kenan?
Haba Jidda, ko kin manta aure aka muku? Kin san aure girma ne da shi da daraja, bai kamata ki dinga ƙaryata mijinki ba.
Naji aure girma ne da daraja. Amma shi yasa a haka na ga ke kin kasa auruwan tukuna kuna jiran ku samu wani ku cusa masa dan gama ku ƴan gidanku akwai cusa sosai kun iya cusa wa mutum abin da ba zai iya ba.
Ke dakata Jidda, ya ishe ki haka tunda na zo kike jefa na da munanan kalamai. Munanan kalamai uku kika faɗa akan 'yan gidanmu. Kuma ke in baki zama shaida ba bai kamata ki dinga faɗan irin wannan maganganun akan mu ba. Allah ya ji ƙarya yake da rahama, ita daga ita sai ke kika san halin 'yan gidanmu, ya kamata ki zama mai ba da shaida akan 'yan gidanmu.
Auha ba. Ke, wai ko ni ne na hana ki auren ne? Ni ba ni na karzo ma ba, ba fa ni na hana ki samarin da za su aure ki ba. Wallahi ba ni na hana ki ba. Ni ba ni na hana ki aure ba, za ki zo ki huce a kaina, ki zo har gidana ki ce za ki huce a kaina. Dan me ku ƙarya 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 ƙarya? Ku faɗi gaskiya mana ku huta. Haba da Allah, wannan wani irin masifa ne, ba yara ba manya.
Yaya! Yaya!
Menene kuma? Gani.
Dama irin zaman da kuke yi da wannan mara tarbiyyan kenan? Dama irin abin da take maka kenan yaya?
To, me kuma ya faru?
Ni ba za ka ji komai daga bakina ba, amma a matsayina na ƙanwanka uwa ɗaya uba ɗaya yaya, zan baka shawara ka rabu da ita, in ba haka ba wallahi sai ta kashe ka. Kashe ka za ta yi wannan yarinyar, kuma wallahi sai na gaya wa Umma. Yanzu sai na je na gaya mata.
Na ce ki gaya min me kika ce mata?
Ita da kake da ikon ka tambaye ta abin da na mata ba ta faɗa maka ba, sai ni da ka san baka da iko da ni za ka tambaye ni?
To shikenan. Tunda ta kai haka bara in shaida miki wani abu guda ɗaya. Ko karen gidanku ne yanzu idan ya shigo gidan nan na daina mutunta shi.
Wannan ne gida? A nan gidan yake? To ai duk gidan da babu farin ciki sunansa kango a gurina. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan sai ki tattara tsummo karenki ki bar gidan mana.
Ai da za ka sake ni da yafi, dan ni buƙatar ma da nake kenan ka sake ni ka bani takardata.
Saki kike so? In kika kwantar da hankalinki sati guda ba za ki sake yi a cikin gidan nan ba.
To ka sake ni yanzu mana, he ka sake ni yanzu nan ne zan gane cewa kai cikakke ne, ka sake ni yanzu.
Rayuwar mutane shiru. To bara in gaya miki akwai abin da nake so na cimma kuma idan na cimma shi tabbas takardarki kamar ruwan sanyi.
To ka sake ni yanzu mana, ka sake ni yanzu mana, lalle ne sai ka cimma abin naka, sai ka sake ni yanzu tunda ba dole ba ne.
Rayuwar mutane shiru.
Hajiya, ni shawaran da zan bayar kawai ina ga a raba auren yaya Nasir da Jidda.
Ina ruwanki da auren su da zaki ce a raba auren su?
Hajiya, wahala yake sha. Ko da na je gidan fa Lipton da kanshi na samu yake dafawa.
Kika sani ko yana taya ta ne?
Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yana taya matarsa aiki.
Amma Hajiya ba irin na yayi Nasir ba, kin ga cin mutuncin da ta yi min har kusan tashi zagi na fa ta yi.
To kina son ki shiga tsakaninsu ba dole ta zage ki ba? Gidan Alhaji ba su da mummunan tarbiyyar da za su kasance cewa za su zagi kanwan miji ko kuma wani dangi daban. Suna da kyakkyawan tarbiyya.
Amma Hajiya da.
Amma me? Kul. Da an yi me? Ba abin da ya dame ki da harkansu.
To shikenan ba damuwa.
To bari in gaya maka, wallahi dole sai ka sake ni. An gaya maka ni baiwarka ne da zaka wulaƙanta ni, ƴan uwanka su zo gidanka su wulaƙanta ni. To bari in gaya maka, san ka nake aka gaya maka na aure ka, to wallahi dole sai ka sake ni.
Sai kuma aka ce da ke ni binki nake saboda ina son ki. Duk duniya babu wanda na ɗauka baƙar jaga irin ki.
To ka sake ni mana.
Shi yafi komai sauƙi.
To ai abin da nake.
Ki tsaya ki gani akan hanyar ake yi.
To ka sake ni.
Ai an ɗauko hanyar. An ɗauko hanyar.
To sake ni yanzu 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 nan zaka sake ni. Ka sake ni kawai.
To ni ma abin da nake jira kenan miki.
To dole ne sai na zauna da kai. Na ce bana.
Salamu alaikum. Allah dakata malama, ya kike saba wa Allah da manzansa, kike kuma saba wa iyayenki sannan kike saba wa mijinki? To bari ki ji in faɗa miki, Nasir ba zai taɓa son ki ba, kuma ko ma da sakin ki kika tafi, sunan ki ya koma bazawara.
Ke bari in gaya miki, tun da na zo gidan nan ba abin da ya haɗa ni da Nasir.
Ke kika san wannan, amma mu da muke gefe ai bamu sani ba. Kun shiga ɗaki kun kullo, kuma haka shari'a ta tanadar. Saboda haka ki koma ki je ki nazari, ki daina saba ma Allah akan wannan shashasha.
Sha sha sha? Al'amin ɗin ne sha sha sha?
An faɗa shashasha, saka rai ma. Kina nan kina saba wa Allah akan sa, yana can yana more rayuwarsa tare da matan da suka fi ki?
Ina Al'amin ba zai taɓa min haka ba, saboda na san ni kaɗai yake jira, ina fita daga gidan nan za mu yi aure da shi.
To wai ma ni Jidda menene tabbacin ki akan idan Nasir ya sake ki wancan shashashan zai aure ki?
Zuwairiya ba za ki gane ba, Nasir baya ƙaunata.
Ta yaya za a iya so ki bayan Jiddar da muka sani da yanzu ba ita bace? Jiddar da muka sani da yar gayu ce, yanzu kalli jikinki. Jiddar da muka sani da mai tsafta ce, yanzu kalli gidanki. Sannan Jiddar da muka sani da mai tarbiyya ce, yanzu kin zo kina sa in sa da miji, a haka zai so ki Jidda? Tsoron ki yake ji? To in za ki gyara ki gyara, idan kuma ba za ki gyara ba rayuwarki ce, ni kin ga tafiyata.